Alhamdulillahi hamdan hamdan wa shukran shukran. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sunana Zainab Nasir Abdullahi. Sati 2 da suka gabata suka wuce, malama ta mana karatu akan abin da ya shafi kishi da kuma illolinsa. So Allah ya kawo mu wannan sati, za ta ɗaura mana daga yanda muka tsaya. Ta. Gare ki malama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambayan mu ta farko a nan shi ne, shin malama, menene cututtukan da kishi yake sawa a jikin ɗan adam?
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai dama an riga sunana ya riga sananne ne. To malama ta jefa min tambaya akan abin da ya shafi mutumin da ya siffanta da kishi, wasu irin cututtuka ne take iya samun sa a halin da yake ciki. To kamar yadda bincike ya gwada ya tabbatar, akwai wasu kishi ko kuma akwai wasu cututtuka da suke samun mutumin da yake da kishi, wanda insha Allah subhanahu wataala za mu faɗi kaɗan daga cikinsu. Daga cikin cututtukan da kishi yake haifar ma ɗan adam, na farko, kishi yakan saka wa mutum zafin ciki. Idan muka ce zafin ciki, duk lokacin da wani abu ya taso wa mutum, ko kuma ya dubi wani abun da baya buƙatan gani, ko kuma ya dubi wani abun da yake kusantansa, ko kuma kusantan abun da shi wannan ɗan adam ɗin yake so, to lallai wannan yakan haifar wa shi wannan mutumin da yake tattare da wannan kishi ɗin zafin ciki, zai ji cikinsa yana yin zafi. Kishi yana sa haka. Wani lokacin ba wai asalin ciwo ne, normal ciwo wanda kawai zai zo samu mutum ba, a'a, hakan yakan faru ne sakamakon wannan kishin da ya taso ma ɗan adam a wannan lokaci ɗin. Sannan abu na gaba shine yakan iya sa zafin ƙirji. Mata da yawa sun riga sun san wannan gaskiya, domin duk lokacin da mace ta kalli ko kuma ta hangi ko kuma ta saurari wani abun da bai mata daɗi ba dangane da abin da take so, to a lokacin zaka ji ƙirjinta yana wani irin bugawa ko kuma haka yana wani irin zafi. To kun ga wannan alama ce ta me? To kishi ta haifar da wani abu a jikinta. Sa'annan ko kuma wani lokaci za ta ji zuciyan yana bugawa da sauri da sauri da sauri. To wannan ma duka kishi yana haifar ma ɗan adam da shi. Sannan bayan haka yana iya haifar wa ɗan adam da abin da ya shafi ciwon kai. So kowa da irin nasa ne, ba lallai ba ne abin da wane yake ji wane ma yana jin irinsa. Wasu nasu zafin cikin ne kaɗai, wasu kuma zafin ƙirjin ne kaɗai, wasu bugun zuciyar ne kaɗai, wasu kuma ciwon kai ne kaɗai, kai da ma sauransu. Ba wai iyakacin hakan take kasancewa ga ɗan adam ba, a'a, akwai sauran wanda cututtukan da kishi take haifarwa mutum. So a taƙaicen taƙaitawa malama, wannan su ne cututtukan da take samun mutumin da yake da kishi ko kuma take haifar masa a cikin jikinsa.
Kai, shukran malama. Sai tambayar mu na gaba.
Mu ta gaba.
Shin malama, akwai wani alamomi ne da ɗan adam zai ji na ya tabbatar da cewa ya kamu da wannan cuta na kishi?
To assalamu alaikum. Ita ai wannan a bayyane take. A bayyane take. Ko da ya ce ba kowa ba ne a cikin mutane yake fahimtar cewa wannan alama ce ta kishi a tattare da shi, a'a, ba kowa ba ne. So amma insha Allah subhanahu wataala wayannan guntayen alamomi, ko in ce ƴan alamomin da zan ambata, idan mutum yana siffanta yana jin su a tare da shi, to tabbas yana tare da kishi. Na farko akwai abin da ya shafi zargi. Duk lokacin da mutum zai ji yana zargin ɗan uwansa, in ma mace ne in ma namiji ne, duk lokacin da zargi ya shigo, to ka tabbata cewa akwai kishi a ƙarƙashinta. Abu na gaba shine kokwanto. Haka kawai sai ka ji kana kokwanto, shin abun nan haka ne ko kuma ba haka ba?
Yaya ne mutumin nan yake ne? Shin yaya matar sannan take, ko kuma a'a ya yake, wani irin rayuwa suke da ka je kana ta kokwanto akan abu kaza. To lallai wannan ma alama ce ta abin da ya shafi kishi. Sai me? Sai abin da ya shafi rashin yarda. Duk lokacin da mutum ya ji baya yarda da abokin zamansa, baya yarda da abokin zamansa, to lallai wannan babban alama ce ta me? Ta kishi.
Ta kishi.